Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke gabatarwa, wato yanda mace za ta kula da cikinta, a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Farin Cikin Al'umma. Za ku iya yin subscribing, ku yi liking, sannan ku yi comment domin ba da shawarwari da tambayoyi. Sannan kuma za ku iya yin sharing wannan videos namu. A yau za mu ci gaba ne a inda muka tsaya, inda muke gabatar da amfanin ANC, wato awo da masu ciki suke zuwa asibiti. Shi awon ciki still yana ɗaya daga ta inda ake iya gano duk wani complication ko kuma wani damuwa da mai ciki take ciki, ko kuma wani damuwa da mai ciki take ciki, duk za a iya ganowa duk a wurin wannan awo da take zuwa asibiti, kuma za a iya ba ta shawarwarin da ya dace. Za kuma a iya, bayan an bincike irin matsalolin da suke damunta, za a iya cewa ta zo da mai gidanta domin shi ma a ba shi shawarwarin da ya kamata. Sannan kuma duk dalilin wannan ANC da take zuwa, a nan ne za a faɗa mata irin signs and symptoms da za ta gani lokacin naƙudarta. Da lokacin da a wurin awo ne za a faɗa mata irin shirye-shiryen da ya kamata ta yi na maraba da baby ɗinta da bebin da take ɗauke da shi. Da a wurin awon ciki ne za a faɗa mata irin kaluluwan abincin da za ta ci, wato nutrition. Sannan kuma a nan ne za a koya mata yadda za ta kula da kanta, wato personal hygiene. Duk a wurin awo za a faffaɗa mata. To matuƙar mace ba ta zuwa awo a asibiti, babu yadda za a yi ta iya gane wani irin abinci ne ya kamata ta ci wanda zai gina mata jikinta, ita da ɗanɗan da ke cikin cikinta. Sannan kuma akwai matan da za ku ga ba su iya kula da jikinsu ba kwata-kwata. To duk a wurin awon ANC za a ba su health education na yadda za a yi su kula da gidajensu da jikinsu da irin kalan abincin da ya kamata su ci. Sannan kuma duk a wurin awo ne za a faɗa musu signs and symptoms da za su gani during labour ɗinsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.